Shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya mai ritaya Muhammad Babandede OFR OCM ya ja hankalin 'yan siyasar da ke amfani da matasa a matsayin makami ta hanyar basu miyagun ƙwayoyi domin su cimma muradunsu na siyasa da su ji tsoron Allah. Babban jami'in hukumar shige da fice ta ƙasa mai ritaya ya bayyana haka ne a yayin liyafar buɗe bakin azumin watan Ramadana na wannan shekarar tare da ma'aikatan gidan talabijin da rediyo na Muhasa, wanda ya gudana a farfajiyar gidan. Muhammad Babandede ya bayyana damuwarsa game da yadda wasu 'yan siyasar ke amfani da matasa suna gurɓata gubansu don kawai su ci zaɓe.
Da yake jawabi jim kaɗan bayan kammala liyafar shan ruwan tare da ɗaukacin ma'aikatan na Muhasa, Muhammad Babandede OFR OCM ya bayyana cewa babu ta yadda ƙasa za ta ci gaba sannan kuma miyagun ayyuka su ragu a cikin al'umma matuƙar gurɓataccen 'yan siyasa ba su daina amfani da matasa ba, suna ba su kayan maye da makamai a lokacin siyasa.
Ba za ta yi ba ƙasa ta ci gaba in 'yan siyasa suna son kansu suna lalata wasu. Ba za ta yi daidai ba 'yan siyasa suna tara kuɗi kuma suna talautar da wasu. Ai da ka ringa bashi taro da sisi, gwanda ka sa shi a sana'a saboda ya koyi yadda yake sana'a, ya fi kyau. Ina muku fata na gari.
A nata jawabin, shugabar gudanarwar tashoshin Muhasa TBR wato GM Hajiya Aisha Tusle ta bayyana farin ciki game da yadda ma'aikatan suka taru guri ɗaya domin buɗe baki, inda ta yi kira da su ci gaba da haɗa kai da nuna ƙwarewa a lokacin gudanar da ayyukansu na jarida.
Mun gode, mun gode, mun gode, an yi godiya, amma zan ƙara godiyan nan saboda ba zan yi magana ban gode ba. Kuma a wannan zama ko kuma wannan shan ruwa da muka shirya, mun so mu karrama ɗan uwanmu, abokin aikinmu, Hassan Abdullahi Ibrahim. Mun so mu karrama shi saboda baban kwana muke da shi ba, amma so muke mu nuna mishi karamci, mu nuna mishi kimarsa a idonmu, saboda zai bar mu zai koma jami'a da aiki. Amma fa yana nan tare da mu bi izinin ta'ala, za mu dinga gayyatar shi lokaci zuwa lokaci.
A gefen taron an kuma karrama ɗaya daga cikin ma'aikatan na Muhasa, Hassan Ibrahim Abdullahi Mai Bulawus, da kyaututtuka na nuna karamci da girmamawa bisa sauyin wurin aiki da ya samu na koyarwa a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Gaskiya a wannan rana ba ni da wata kalma guda ɗaya da zan faɗa ta godiya, sai dai kawai in ce Allah ya saka muku da mafificin alheri. Dalili, na ga karamci tun daga farkon zuwa na nan gidan har kawo wannan mataki da nake kai, wanda na bar gidan amma a haka Karimi ya karrama ni. To muna godiya, ina godiya sosai da wannan karramawa. Allah ya saka da alheri.
Shi ma da yake jawabi yayin taron, ɗaya daga cikin shugabannin gudanarwar wannan kafa ta yaɗa labarai, Muhammad Awal Suleiman, ya yaba da shugabannin wannan gida bisa yadda suke jajircewa wajen ɗaura ma'aikatan bisa tsari da doro na aikin jarida. A don haka yana mai buƙatar ma'aikatan da su ci gaba da ba da haɗin kai tare da addu'ar Allah ya ci gaba da bunƙasa wannan kafa. Yayin da a nata ɓangaren shugabar kula da sashen shirye-shirye ta Muhasa, Binta Abba Yakasai, da wasu daga cikin ma'aikatan suka bayyana farin cikin su da kuma shan alwashin ruɓanya ƙoƙarin da suke yi domin ganin sun kai wannan gida ga wani babban mataki.
Kamar yau muka zauna muka yi wannan shan ruwa, yanzu gashi Allah ya sake tara mu da ranmu da lafiya. To godiya ga Rabbil Izzati, Ubangiji Allah ya sake maimaita mana. Sannan muna matuƙar godiya ga mai girma ciyaman bisa wannan ɗawainiya da yake ta yi da mu a ko da yaushe, kuma domin yana so ya gama cikin farin ciki, mu ma kuma za mu ci gaba da yi masa addu'a har ƙarshen rayuwarsa.
Mai daraja, wannan abu da yake nema Allah tabbatar da alheri.
Gaskiya ba za mu iya nuna iyakacin farin cikin da muke a wannan rana ba, musamman ma ganin yadda aka haɗu baki ɗaya. Wasu sun bar guraren da suka saba shan ruwa, sun bar iyalansu duka dan a haɗu a nan gurin a tare, musamman ma masu sabon aure, duk kowa ya haƙura da iyalinsa a zo a haɗu a tare saboda girman haɗuwa irin wannan lokacin.
To ina murna, barka da shan ruwa, kuma alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara gode ma wannan gida mai albarka wato Muhasa Radio da goyon baya da ta ba mu duka ma'aikatanta don ganin an zauna an sha ruwa lafiya.
Sai dai in miƙa godiya da dukkan 'yan uwa ma'aikatan Muhasa saboda addu'o'in alheri da fatan alheri da kuma addu'o'in samun sauƙi da aka yi mun da ziyara da aka riƙa kai mun gida kafin in tafi ƙasar Masar.
Da kuma waɗanda ma suka tafi a Masar ɗin suka yi tattaki har zuwa gidan da nake suka kai mun ziyara a domin a ƙarfafa mun gwiwa a kuma yi mun fatan alheri game da aikin ido da aka yi mun. Na gode ga baki ɗaya 'yan uwa, Allah ya saka da alheri.
Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.